Wannan ce Kemi Badenoch, matar da ta ɓata 'yan Najeriya rai satin da ya gabata saboda ta kwashe sati ɗaya tana zagi tana cin mutuncin ƙasar Najeriya. Wannan kaɗan daga cikin zagin da ta fara yi wa 'yan Najeriya kenan. Ta ce Najeriya talaka ƙasa ce, 'yan Najeriya talakawa ne. 'Yan sandan Najeriya ɓarayi ne, ba abin da suke in banda su saci kayan 'yan Najeriya, su yi amfani da damar da Allah ya ba su don su sata ga wajen 'yan Najeriya. Ta ce sun sace wa ɗan uwanta takalmi da kuma agogon hannun shi. Tashi zagin 'yan arewa kuwa cewa te ni Bayarabiya ce, ba abin da ya haɗa ni da 'yan Boko Haram 'yan arewacin Najeriya. Ta ce Allah wadaran Najeriya, hankalinta ya fi kwanciya da 'yan sandan British, Birtaniya kenan, na UK da akan 'yan sandan Najeriya. To furcin da ta yi ya ɓata 'yan Najeriya da yawa. Ita Kemi haifaffiyar London ce, amma kuma da aka haife ta sai ta zo Najeriya ta girma. Kuma halin yanzu tana siyasa a ƙasar Ingila. Abin da ya ɓata 'yan Najeriya rai, tambayar da aka mata ba akan Najeriya bane ba, kuma sannan ba ka taɓa ji irin su Rishi Sunak, su ma wanda aka 'yan Indiya ne kuma 'yan British ne, sun fito sun zagi ƙasar ta Indiya. Bare ku ji kaɗan daga cikin interview nata.
Do you trust the British police?
I do. I do. But remember my experience with the police in Nigeria was very negative. And coming to the UK, my first experience with the police was very positive. The police in Nigeria would rob us.
Kun ga tambayar da aka mata akan British ne, amma sai ta mai da abun akan Najeriya, ta ciwo Najeriya mutunci. To tana kan ganiyar zagin ta ne fa Kashim Shettima ya buɗu baki yake ce mata, to ki cire Kemi daga cikin sunan ki tunda baki alfahari da Najeriya. Fani Kayode ya ce mata mu ma ba ma son ki tunda baki son mu. Buɗar bakin da tashi ba Kashim Shettima martani fa cewa ta fa ita Bayarabiya ce, ba abin da ya haɗa ta da 'yan Boko Haram ɗin arewacin Najeriya. Daga cire ita Bayarabiya ce, ba abin da ya haɗa ta da 'yan arewa. Kawai zaman ƙasa ɗaya ne ya haɗa su. Nan fa wannan magana ta faɗa ta ƙara ɓata 'yan arewa rai. Suke misali da Hajiya Amina Muhammad ne, za ka ga mahaifiyarta ma 'yar British in ce shi, ita kuma mahaifinta ne ɗan Najeriya, amma ko kayan ta ma Hausa take saka, ba ka taɓa ji ta fita zagi wai ta zaɓi British akan Najeriya ba da sauransu. Amma fa ta ɗaya ɓangaren wasu suna ganin da cewa ba gaskiya ta faɗa akan 'yan sandan nan fa. Har suke yawo da wasu bidiyoyin kamar yadda kuke gani a sama. Yanzu alal misali in ka ɗauko ita Hajiya Amina da ake magana, na gaya muku mahaifiyarta ce Baturiya, mahaifinta ɗan Najeriya ne. Kuma kullum da kayan Hausa take yawo, ba ka taɓa ji ta buɗe baki ta zagi Najeriya ba kuma ta zagi al'adar ko kuma inda ta taso ba ko ta kushe. Haka zalika Ngozi Okonjo-Iweala 'yar ƙabilar Ibo ce, ita ma baka taɓa ji kula gani da kayan al'ada suke zuwa ma. Ma'aikata ne fa daga guda biyu na a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wasu ma suna ganin cewa wannan matakin da ita waccan Kim bata isa ta taka ba, amma ba za ka taɓa ji waɗannan matan guda biyu sun fito sun zagi Najeriya ba kuma sun kushe Najeriya a idon duniya ba. Amma ita da kawai ta fara siyasa a UK sai ga ta suna tana faɗan baƙaƙen magana da take faɗa. Wasu daga cikin abokan 'yan siyasa ta ma ba za ku ji abin da suke faɗa.
But at the same time, you never saw Priti Patel or Rishi Sunak talk about India in the way that Kemi Badenoch talks about Nigeria. And I would simply say, if you are a Brexiteer and you're saying we need to be expanding our global trade beyond the European Union, we want to be looking at emerging markets for growth, fastest growing markets, don't slag off one of the fastest growing economies in Africa with one of the youngest populations that you have a personal link to. I mean, the Nigerian vice president told her to change her name.
Kamar gani ya ce a matsayinta na 'yar siyasa a ƙasar British, ko in ce a Birtaniya, yana ganin da cewa bai kamata ya wannan magana ba, musamman ma a ƙasar da take ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasashe arziki a Afirka, kuma ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe yawan matasa a duniya. Ya ƙara cewa hakan zai iya shafar alaƙar ƙasar Najeriya da kuma ƙasar British nan gaba idan ƙasar British tana so ta ƙasar Birtaniya tana so ta bunƙasa kasuwanci da kuma alaƙar ta da sauransu. Amma me ra'ayinku akan furcin Kemi akan arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.